Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Nur Iman na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ina zaune ina ci gaba da tunanina. Wallahi na gaji da ganinki dan kawai bayan da na iya ne da maganar inna, da wallahi sai dai ki nemi gidan wani uban. Haba, ga mace har mace amma sai dan banzan makin hali. Wallahi na gaji. Hoton ki zan ɗauka an kai masallaci, duk wanda ya ga kin mishi ko wane ne, makaho, kuturu, gurgu, almajiri, kai koma menene ya aura miki shi zan yi, in rabu da banza irin ki, aikin banza kawai. Baba kenan ke zuba wannan faɗan daga gaisuwa. Uban da ya haife ni ya kasa yarda da kaddara ta, to wa zai yarda? Kallon umma ta na yi da take tankaɗan garin tuwo daga gefe, ko kallon inda muke bata yi ba. Hankalinta kwanciya har da 'yar waƙar ta da fillanci. Hawayen idona na goge ina mai tuna mutuwa aure na na ƙarshe, wanda a lokacin ne kaɗai umma ta iya buɗe baki ta ce Allah ya kyauta bayan na dawo gida. Abin da ya faru, Ismail da uwar shi da ƙannen shi ne suka haɗu suka yi min dukan mutuwa. Dan baba ne ya kawo shi kuma ya ce kar na faɗa mishi komai akan rayuwata. Ya riga ya yi mishi bayani. Soyayya sama-sama muka yi dan irin mutanen nan ne masu zafin zuciya da baƙin hali. Yana son kowa ya dinga jin tsoron shi, ciki har da matar auren shi. Matar auren shi ɗaya da yaran shi huɗu. Haɗuwar mu da auren bai fi sati 2 ba. Ba yanda na iya saboda bana son shi, amma baba ya nace haka ne auren. Har na sati 2 a gidan shi, a lokacin ne fara jin jita-jitan mutane a kaina. Ashe ba tun ranar ya fara ji ba. Wani abokin shi ya taɓa faɗa mishi, amma sai ya ƙaryata abokin, ya kuma tabbatar mishi. Abokin ya kuma tabbatar mishi duk ran da ya yarda ya kwanta da ni to wallahi mutuwa zai yi. Dan haka aka ce, ku ji fa sharri irin na bil'adama. Hakan ya sa ko ɗaki na baya shiga tun bai yarda ba har ya samu shaidu da yawa a kaina, wanda duk na ƙarya ne, ba wanda ya san wace ce ni. ‘Yan uwan shi ya gaya wa wai ni da ubana mun munafunce shi. Haka suka yi min dukan mutuwa suka kuma koro ni ba tare da sun bani ko sisi na kuɗin mota ba, daga Katsina zuwa Kano. A rayuwata ban taɓa roƙo ba sai a lokacin na zama maroƙiya ƙarfi da yaji. Da ƙyar na samu 400 na taka zuwa KSTA, na samu Kano Line, su ma da ƙyar da wulakanci suka ɗauke ni saboda kuɗin bai cika ba. Haka da muka iso Kano da ƙafa na dinga takawa har gidanmu. Na ci azaba, ƙafata kamar za ta ɓalle, da kuka da komai na ba su labarin abin da ya faru. A lokacin ne Umma ta ce Allah ya kyauta, ta tafiyar ta inda mama ta dage akan babu mai taɓa ni. Haka yayin baba suka ce a bar ni, ba laifina ba ne, laifin shi ne. Wannan karan ga wahalar da na sha ai. Babba Ma'azu da kanshi ya kira ni a waya ce na same shi a gidan shi, da yake babban ɗan kasuwa ne kuma ba laifi ya tara kuɗi. Dan duk cikin su baba ya fi kowa kuɗi. Bayan na je mun gaisa da matar shi sama-sama, dan ba su yarda na yi hulɗa da su ba, bare kuma yaran su da ƴan uwa wai zan ɓata su. Har falo ya kira ni, mu biyu ne kaɗai. Nasiha sosai ya mun wadda na yarda na kuma tabbatar shi kaɗai ne mai tausayi na a cikin duka ƴan uwan babana. Daga ƙarshe ya ce, me kike so a duniyan nan mamana? Wani irin farin ciki mara misaltuwa ne ya rufe ni, na manta da duk wani ɓacin rai da damuwata. Ba ɓata lokaci na ce mishi makaranta babba. Gyada kai ya cikin tabbatarwa ya ce, na miki alƙawarin za ki yi karatu yadda kike so insha Allahu. Ki yi addu'a sannan ki mai da hankali. Ki bai da hankali banda yin abin da ba shi ya kai ki ba. Na san kila za a samu matsala da Amadu ko inna, amma insha Allahu za ki yi karatu. Godiya sosai na mishi inda ya bani kuɗaɗe ya kuma faɗa min yaran shi 'yan mata biyu za su zana JAMB. To za mu je mu tara mu zana tare tunda ina da NECO da WAEC. Cikin jin daɗi na da gida, duk wanda ya kalle ni a lokacin zai tabbatar da cewa a cikin farin ciki mara misaltuwa nake. Mama kaɗai na ba labarin abin da ya faru, ta ji daɗi sosai kuma ta yi farin ciki da cikar burina. Maganar nan da ake yi a lokacin an yi auren duka 'yan uwana mata biyu. A lokacin da magana ta zo kunnen baba kin yarda yi sosai suka kai ruwa rana shi da yayan shi, har sai da inna ta sa baki sannan ya amince. Inda na ci sosai JAMB ɗin, lokaci ba bata lokaci aka nema min admission a nan BUK.
Na kuwa samu kwas ɗin da nake so, watan ED Biology. Babban Ma'azu shi ya bani kuɗi in yi komai, har sababbin kayan sawa irin da na fita rainin nan. Haka duk sati yake turo min 5,000. Dan baba ya rantse da Allah ko biyar ɗin shi ba za ta shiga cikin karatuna ba. Wannan shine labari na, wato ni Sauda Ahmad wacce ake kira da Nur Iman. Duk inda kike, ki tabbatar kin dawo gida gobe kafin faduwar rana. Kid ya kashe wayar shi tare da jefarwa akan kujera. Ya gaji wallahi da hali irin na Hamna, amma ya zai yi, tana da goyon bayan su Ummu. Komai dai shine mai laifi. Ta ɓangaren ta kuwa tsaki ta yi tana kallon babbar kawarta Jawahir. Ta ce, "Wallahi mutumin nan yana takura rayuwata. Haba, mutum ya tashi a Turai ya yi rayuwa a Turai, amma sai ya riƙa yin wani irin abu irin na daƙiƙan ƙauyawan Najeriya ɗin nan. Wallahi da ba dan ina son Abdul ba, da tun na rabu da shi." Jawahir ta murmushi tana zuƙar lemanta ta ce, Ai duk laifinki ne Hamna. A ce mutum ya ta baki wahala, na baki shawara kin ki ɗauka. Da ni ce Allah sai Abdul ya raina kanki. Mutum sai ɗan banzan gadara da fi'ili." Dariya Hamna ta yi kamar ba mijinta aka zaga ba, tana danna waya ta ce, Ban san me yasa jinin ku bai zo ɗaya ba da shi. Bari ki ga in yi booking ɗin flight. Na san na kai mutumin nan ƙarshe tunda har ya magana. Idan ban koma ba akwai matsala." Hararta Jawahir ta yi, ta ce, "Ke kam haka zaki kare wallahi, aikin banza. In ni ce ba zan koma ban ga abin da zai faru." Waro ido Hamna ta yi tana girgiza kai. Jawahir, duk iskanci na wallahi ina tsoron Malabo. Baki san halin shi ba ne shi yasa, kuma ba za ki gane ba." Miƙewa Jawahir ta yi, ta fara tafiya tana cewa, "Allah ya hana ni sani, ba ma na son na sani." Booking ɗin flight Hamna ta yi. Bata bi ta kan ƙawarta ba tana murmushi. Ita ko ba komai ai ta yi missing ɗin shi. Za ta koma domin ta gan shi, rabanta da shi yau kusan wata 3 kenan. "Wato baka ji maganar da dad ɗinka yayi ba ko?" Cike da shagwabe fuska Hamad ya ce, "Dan Allah please mom, ki je ki roƙa min shi ya ɗan ƙara min time." Baki ta tafe ta ce, "Ai ya riga ya gama magana, ko na je ni ma korata zai yi." Ajiyar zuciya sauke ya ci gaba da cin abincinsa a jikinsa a sanyaye. Dole ya nemi mata a cikin watannin nan. Dan Allah ya gani ba zai iya bari dad ya yi mishi auren dole ba. Bai san wata kucakar zai haɗa shi da ita ba. Da irin tunanin ne ya gama cin abincin ya miƙe ya fita. Mota kawai ya ja ya fara zaga gari yana neman mata. Abin maganin ban dariya. Shi kanshi abin dariya yake bashi. Duk wacce ya gani sai ya kare mata kallo, amma ba wacce take da quality din da yake so 100%. Haka yake ta zagayawa har ya gaji ya dawo gida, ran nan nashi a cunkushe. Bangaren shi kawai ya shige ya kwanta kan gado yana tunanin mafita. "Iman, zo in aike ki gidan inna," cewar mama da ke zaune a falo tana kirgen kuɗin da aka kawo mata yanzu na bashi. Fitowa ne ina tura baki na ce, "Dan Allah mama, ni dai bana son zuwa gidan. Allah, saboda kin san halin ta sarai." Harara ta mama ta yi sannan ta ce, "To bari na yafa mayafi na sai na je da kaina ko?" Daga jin yadda ta yi maganar zaka san gatse ne. Hakan ya sa na koma daki na sanyo hijabi na akan doguwar rigata ta material. Hannuna riƙe da takalmina na fito na karɓi saƙon. Tare da kuɗin Nafef na fice. Umma da ke zaune ƙofar ta tana gyaran farce na kalla na ce, "Umma, na je gidan inna." Duk da na san ba amsa min za ta yi ba, amma hakan ya zama min dole dan ba na iya fita ban mata sallama ba, ko da kuwa ba za ta amsa min ba. Da kafa na taka zuwa bakin hanya, bana kallon kowa balle takaici ya kama ni na zinɗe ko kuma maganganun mutane. Maimakon na tari Nafef kamar yadda na karɓi kuɗi, kawai sai na tsinci kaina da hawa mashin muka nufi Court Road daidai wuraren BUK. A nan gosulo ya riƙe mutane. Ga mai mashin ɗina sai kutsa kai yake cikin ababen hawa. Da yake duk ban lura ba saboda ina tunanin in na je irin wulakancin da inna za ta yi min a gidanta. Wani irin burki ta ji mai mashin ɗin ya ja. Ta ce, "Don Allah malam, ka tafi a hankali mana." Ba tare da ya ce kuma bai taka birki ya tsaya, kamar an ce in waiga sai ido na ya faɗa cikin nashi. Da sauri na kawar da kaina ina jin gabana yana faɗuwa. Uwa uba hakan bai hana ni tuno wulakancin da ya min ba. Ban san ya aka yi ba na turo baki gaba ina kunkuni. Da ni kaina ban san me nake cewa ba. Ta ɓangaren shi kuwa kallo biyu ya mata ya kau da kai. Sarai ya gane ta ita ce ta shigo mishi kilas har sau biyu.
Yadda ta turo bakin tana kunkuni ne ya bashi dariya saboda ya san haushin shi take ji. Hakan ya sa shi sakin murmushi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ya furta akan labban shi yanda ya ga mai acaɓan ya figi mashin ɗin kamar za su kife saboda ba da hannun da aka yi. Sake haɗa idanu suka yi a karo na biyu, akwai sakar mata wata uwar harara ya kau da kanshi. Har ga Allah haushin masu acaɓa da masu hawa yake ji. Kalli yadda suke kasada a rayuwarsu. Yadda yake figarta a kan titi kamar za su kife, amma ita ko a jikinta. Tsaki ya kuma ja kafin ya karasa cikin biyu kerar na a ɓace wanda ya rasa dalili. Ta bai baki ta a zuciyarta ta ce, ko mene mishi da zai wani harare ni? Ta ƙara jan tsaki. Ba ɓata lokaci suka ƙarasa layin gidan inna, ta sauka ta sallame mashin ɗin. Ta shige gidan cike da faɗuwar gaba. Daga bakin yadda ta ji hayaniyar yara, hakan ya tabbatar mata da akwai gwaggwanninta da suke nan. Aikowa tana ƙarasa kusa kai ta hangi gwaggwayin Datu da Kamila zaune cikin rumfa suna lissafin kuɗi. Daga can gefe inna da gwaggo Saratu tsaye suna magana, yaran suna tsakar gida suna ta wasa. Da fargaba ta karasa gaban su inna ta duka har kasa ta ce, sanni inna, barka da rana. Tun kafin inna ta amsa, gwaggo Saratu ta karab ta ce, a yau su bazawara ne a gidan innan tamu? Magana ta ne da hankalin su gwaggo da ta kai na tarar gwaggo Kamila ta ce, bazawara ko a shawo? Saratu, kin san da abin da yarinyar nan ke aikatawa a bayar kuwa? Yawo ma ba ta yi sai da yaran masu kuɗi. Gwaggo da ta ce, ke ko Kamila, wa ya faɗa miki? Gwaggo Kamila ta ce, ai kin san abin duniya baya ɓuya. Akwai wata makociya ta ‘yarta ce a can, ita na sa take kula min da wannan shegiyar. Wai dan zumuncin da ke tsakani, in kin ji abin da yarinyar take gaya min zaki sha mamaki. Aji ma ba ta shiga sai malami ya shiga, sai ta shigo tana karairaya, wai ko zai gani ya kyasa. Hawaye ne ya ciko min ido, tabga zuciyata da ke min zafi kamar za ta faso kirjina. Hawaye ne ya ciko min ido, tabga zuciyata da take min zafi kamar za ta faso kirjina. Ina jin duk irin waɗannan maganganun a bakin bare ba kasafai suka cika damuna ba, kamar yadda nake jin zafi in na ji a bakin ƴan uwana. Buɗe bakin inna sai cewa tai, Na Allah ku daina damun kanku akan yarinyar nan. Allah ya gani kun yi iya ƙoƙarin ku, Allah na gode maka da ka amshi ran mai gida. Bai yi tsawon ran ganin wannan abin takaici a cikin zuri'ar shi ba. Ni na jima da sallama a duniya, ke Saude ba kya cikin jikokina wallahi, dan ba zan iya ba. Haba na gaji, matsalar yau daban ta gobe daban, duk da yake kaɗai ko ya buɗe baki ke zai ce, da ce asibiti Aisha ta haihu da ta zan yi canja mata ke aka yi. Zuwa yanzu kuka nake bilhaki da gaskiya. Muryata tana rawa na ce, inna ba laifina ba ne. Da bawa na da damar zaɓar wa kanshi yanayin rayuwar shi, da wallahi ba zan bi irin wannan rayuwar ba. Ko kuwa ba ku san kaddara ba ne. Bige mun bakin da gwaggo Saratu ta shine sa ni shiru tare da ci gaba da kukana. Yayin da inna ta saki salati. Eh lalle yarinyar nan yanzu na yarda da abin da ake cewa 100%. Zagi na kika yi ko? Ni ce ban san musulunci ba da har zaki gaya min kaddara. Tashi ki bar min gida shegiya gayye tsiya. Kika sake tako min kafa gidana sai na ci mutuncinki. Kuma zan kira uban naki na ji shine ya daure miki gindin yin iskanci. Ajiye mata saƙon da mama ta bani ne tare da ficewa ina hawaye sosai. Tafiya kawai na dinga yi ba tare da na san inda nake jefa kafata ba. Har na fita daga layin na cigaba da takawa ba tare da na nemi abin hawa ba. Tafiya yake yana duba abu a sit ɗin baya. Saboda ya manta shi a ofis ɗin shi. Har hakan ya sa shi shiga makaranta ranar Lahadi. Yanzu ma gidan Sauban ya nufa don bashi wasu takardu shine yake dubawa. Bai ankara ba sitiyarin ya kubce mishi, saura kaɗan ya bige ta, yi saurin taka birki yana kallon ta. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi sauraro.